Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya fita zakka kashi na 22. Bayan dawowar mu Kano, mai gidan ya faɗa kasuwanci kuma yana aikin government. Allah ya buɗa masa ta ko'ina, gashi Sadiya ta girma tana secondary ta kusa gamawa. Ya gina mana gidan nan da muke ciki, daga ita Allah bai ƙara azurta mu da yara ba bayan ita. Mun ɗauki mai gadi mai suna Hamza. Muna masa mutunci sosai don Alhaji ya ɗauke shi kamar ɗansa, suna hira sosai, ga shawarar da yake bashi na ƙaruwa. Mun yi shawara da Alhaji zai bashi kuɗi ya ja jari, amma sai mun gwada shi. Wata rana sai ya ce wa Alhaji yana son Sadiya, sai shi kuma ya ce masa gashi nan na fara nemar mata admission za ta ƙara karatu, amma ina so ka fara wata sana'ar kafin sai na aura maka ita. Muna zaune da Alhaji, washe gari Hamza ya zo ya ce mana zai tafi ganin gida yau, maman shi ba lafiya. Mai gidana ya bashi 30,000 ya ce ya je ya yi jinyar maman shi. Tafiyar Hamza da kwana 3 Alhaji ya rikice mana, wai shi aurar da Sadiya zai yi. Baya so ta ƙaro karatun kuma. Na yi mamaki, na nusar da shi illar abin da zai aikata akwai matsala, saboda bai kamata a aurar masa da ita ba tare da amincewarta ba. Alhaji ya rufe ido ya ce in na ƙara magana akan kar a yi auren nan a bakin aurena. Na tsorata sosai saboda ban taɓa tunanin abin ya kai haka ba. Hamza yana dawowa ina ji ina gani ba halin magana. Alhaji ya ɗaura musu aure suka fara zama a cikin gidanmu. Wata rana muna zaune ya shigo ya ce min za su tafi ganin gida. Maman shi na so ta ga Sadiya, in ya so sai su yi kwana 4 su dawo. Ya riga da ya yi wa Alhaji magana, ta shirya kayanta suka tafi. Tun ranar ban ƙara jin labarin ƴata ba, duk tsawon shekarun nan ba inda ba mu neme ta ba. Sai da aka shekara 5 kafin hankalin babanta ya dawo kan ƴar shi, yake tambayar inda take. Haka nace ba kai ka ba da aurenta da Hamza mai gadi ba? Salati ya dinga yi ya ce yaushe na yi wannan aikin? Muka bazama neman ta har yau ba mu same ta ba. Sai dai muna cigaba da addu'a har Allah ya dawo mana da ita in tana raye, in kuma ta rasu ya ji ƙanta da rahama. Ga babanta nan ba lafiya, hawan jini ya kama shi. Idan ya tashi kamar ba zai yi rai ba. Ni ma kaina ƙarfin addu'a kawai ke riƙe da ni. In ko ba haka ba ko dariya bai kamata na yi ba. Ta faɗa cikin kuka mai sosa rai. Kuka muke gaba ɗayan mu, wai wannan wani irin rayuwa ne? Mutanen duniya suna da son zuciya. Wannan Hamzan kan Allah ba zai bar shi ba, ga haƙƙin ƴarki ga naku masifar ta yi masa yawa. To waye Hibban? Ɗan ƙanwata ne ta bani shi saboda ya rage mana kewa, mu dinga jin motsin mutum a kusa da mu. Zaman mu da shi ya taimaka mana sosai don ya rage mana damuwa. Zan saka ki a addu'a har Allah ya kuɓutar mana da ita daga hannun wannan azzalumin. In dai tana raye. Ki yi haƙuri akan wanda kike yi, komai yayi farko yana da ƙarshe da izinin Ubangiji. Ni ma na sha taskon rayuwa, ba gashi ya wuce ba sai labari. Don haka mu dinga addu'a muna bawa almajirai sadaka da saka malamai suna masa sauƙa. Sai kiga sanda ba mu tunani ba sai Allah ya kawo mana mafita. To Allah ya sa. Nagode sosai Maryam. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wai wani labari kika ce zaki bani? Dama akan wanda ya kai mu gida ranan ne daga makaranta. Dama ina so ki bani shawara. Ta bata labarin abin da ya kasance. Ai wannan ba zancen shawara ake nema ba. Kin san baki da masoyi sama da shi duk duniyan nan bayan iyayenki. Kawai ki ba da kai. Allah kuma yayi mana jagora a dukkan lamuranmu. Kin san wai tun ranar da muka yi maganar nan bai sake dawowa ba kuma bai kira ni ba. Ban san abin da yake nufi ba. Ki dage da addu'a, da izinin Ubangiji zaki samu mafita. Ke ma kar ki jan aji da yawa a zo kuma a rasa shi. In dai ya kira ki bashi kulawa. To shikenan Maman Hibban. Insha Allah zan yi ƙoƙarin yin hakan. Kin ga mun yi dare har ƙarfe 8 na dare, bari na yi isha'i na tafi kar na dinga zuba idon jira na. Dan ma sun san ina gidan shi. Lagos, washe gari da su Amra suka tashi, mama tace su yi wanka su karya za su raka ta gidan Hajiya Sa'a. Da ƙyar suka yi mata wanka suka shirya ta suka ci abinci kafin suka tafi. Ko da suka isa gidan Hajiya Sa'a, ɗaki suka shiga suka bar su Aira a falo. Wai ni kam Hajiya Sa'a baki da malami a garin nan da zai taimake ni na kori Rayya na koma gidan nan ɗana ya dawo hayyacinsa? Akwai mana, in dai kina da kuɗi ki taso mu je na kai ki wajen wani malami na. In dai kuɗi ne akwai su. Tunda ko na kashe ai zan samu na koma gidan nan da sati ɗaya, ko tashi kawai mu tafi. Tafiya suka yi da su Amra don su ke taimakawa Hajiya tunda akan keke take. Ko da suka isa a ƙofar gidan suka zauna, su kuma suka shiga ciki. Hajiya Sa'a ce ta koro masa bayani. Komai zai yiwu in dai da kuɗi. Akwai malam, kawai na fi so ta bar gidan ɗana kuma ya dawo hayyacinsa, ko nawa ne zan ba da.
Duba yayi kuma ya ga aikin mai wahala akai, shi ba zai iya warwarewa ba. Bari dai na ci kuɗin ƴan banza kawai. Ya ce musu za a yi yanka da abin sadaka da za a raba wa almajirai. A taƙaice dai komai zai kama 450,000. Shikenan, bari na kira jikokina su yi maka transfer ɗin kuɗin. Kiransu tayi suka masa, ya ba su wani turare na hayaƙi su yi kafin nan da kwana 3 komai zai dawo daidai. Cikin jin daɗi suka kama hanyar gida. Sai da Hajiya Sa'a ta sauke su kafin ta wuce gidanta. Suna shiga ɗaki su Amra suka tutsiye ta da tambayar me za a yi da wannan kuɗaɗen, ba su gane wa Hajiya ba. Na neman taimako ne akan babanku ya dawo da mu gidan shi kuma ya saki Rayya mu koma rayuwar mu ta cikin walwala. Kawai suka ce don sun fara ɗora ayar tambaya akan Hajiyan nan. Kano. Maryam na hango tana ta haɗa kayanta, da alama tafiya za ta yi. Ko da ta gama falo ta zo ta zauna suna magana da mama. Yauwa, in dai kin sauka a Abuja ki zauna a gidan su Ammar saboda sai hankalinmu ya fi kwanciya in kina gidan. Sannan ina miki fatan samun nasara. Ki kula da mutuncinki a duk inda kike. Insha Allahu mama, Allah ya mana jagora. Addu'an ku ita ce ƙwarin gwiwata. Muna yi miki kullum, sai dai za mu ƙara. Ki fito da kayan naki, kar ki makara. Allah ya tsare ya kare ki daga dukkan sharri. Ko da suka isa airport saura minti 20 a tashi, sallama suka yi da Samar ta tafi tana waiwayen su. Bayan kammala komai ta shiga jirgi suka lula duniyar gajimare. Tafiyar one hour ta kawo su Abuja. Suna fitowa ta hango Ammar cikin ƙananan kaya wanda suka yi masa bala'in kyau, sai ƙyalli fatarsa take yana murmushi. Ƙarasa wajen shi na yi, bai ma san na iso ba saboda kallon da yake min. Duk da idonsa na cikin baƙin glass, na san ni yake kallo. Kafin na yi masa magana sai da na ƙare masa kallo nima. Gyaran murya na yi tare da sallama. Firgit ya dawo tare da basarwa. Ke nake ta dubawa da ido, ashe kin gani? Ya faɗa don waskewa kar na fahimce shi. Ayya, dama na ɗauka ka gani ne, shi yasa nima na taho. Shiga cikin mota suka yi, ya ja su izuwa gidan. Ƙwalawa mama kira yayi bayan sun iso tare da cewa ta fito da saurinta, hannunta riƙe da counter. Rungume Maryam tayi tana mata sannu da zuwa. Zauna ƴata, kin zo lafiya, ya su mamanku, ya aiki? Na ji duk abin da ya faru, Allah ya taimaka ya ba da sa'a, kin ji? Duk mai haƙuri yana tare da nasara. Amin mama, ya muka same ku, duk kuna lafiya? An kawo min kayan cinye-cinye da na sha iri-iri, shi kuwa gogon yana zaune yana kallon mu. Hararar wasa na yi masa. Ki ci abin da aka kawo miki mana, kar ki ji kunya, kin san nan gida ne. Shi kuma wannan tuzurun kuma ai yayanki ne, kar ki ji kunyarsa. Kallon mu yayi tare da ƙwafa. Ni kuke so ku haɗa wa kai? Ke mama, kin manta cewa za ta tafi ta barni da ke ko? Ai ni kuma ba zan kula ki ba. Ba zan sake neman ka ba, ka ji? Wasa da dariya muke ta yi har dare yayi. Mama ta ce maza ki tafi ɗaki ki kwanta tunda gobe gasar taku. Allah ya ba da sa'a. Ɗakin da ta nuna min na shiga na yi wanka tare da sallah shafa'i da wuturi kafin na janyo wayata na kira ƴan gidanmu muka gaisa, suna ta min addu'a kafin na kwanta. Ƙarfe 3 na dare na farka na yi sallah da addu'ar samun nasara akan abin da za mu yi. Sai da aka yi sallar asuba kafin na yi wanka tunda an ce mu halarta ƙarfe 8 na safe. Breakfast muka yi, sannan muka yi wa mama sallama muka tafi. Mun shiga wani ɗaki suka yi mana tsari da dokokin gasar da kuma abincin da za mu dafa, kala shida ne, sai kuma handmade juice kala uku. Ƙarfe 11 za mu fara, kafin nan judges da kuma audience duk sun iso. Ƙarfe 11 daidai muka fara aikinmu, sai kallon Ammar nake yana ƙara min ƙwarin gwiwa. Daga na kalle shi zai ce min "You can do it." Mun sha wahalar girkin nan, sai ƙarfe 5 na yamma muka kammala, muka yi dish ɗin kwanuka masu ban sha'awa kala-kala. Wani wajen aka kai mu muka tsattsaya muna jiran jin sakamako, sai da suka zo ɗanɗana dukkan abincin da muka dafa one spoon kafin aka fara shawara. Mun koma wani ɗakin don mu huta bayan mun gama serving ɗinsu. Ina shiga ɗakin, banɗaki na shiga na yi wanka da alwala, na yi sallah da addu'ar Ubangiji ya bani nasara, ya sa kar na bawa Chef Aisha kunya. Zamana na yi akan sallaya, ina nan a zaune kan sallayar har aka kira Magrib na gabatar da sallah. Sai ƙarfe 9 na dare aka kira mu muka dawo hall, muna tsaye ana ta kiran sunan waɗanda suka faɗi, ya rage mu uku, wanda a cikin mu akwai na farko da na biyu da na uku. Ƙirjina na dukan uku uku.
Na ƙara kallon Ammar, ya jinjina min kai da fatan kar na damu, Allah zai yi ikonsa. Ina can duniyar tunani na ji an ce, "Our winner is Maryam Sani." To masu sauraro, ma'assalam.